Na rantse da Allah, wannan matsala na bandit da ba arewa yake faruwa ba da ya kare. Kuna nufin da Yorubawa ake kashewa za su yadda ai shekara da shekaru ana kashewa? Amma yan arewa ku ne sarakanenku ba su damu da ku ba, ba za kishin ku. Malamanku na addini manya manya ba su dame da ku ba, ba za kishin ku. Sarakanenku na gargajiya ba za kishin ku. Manyan 'yan siyasa ba za kishin ku. Abun da yake gaban su a ba su kuɗi. Ana ba malaman addini kuɗi, ana ba fastoci kuɗi, ana ba wa sarakunan gargajiya kuɗi, a ba wa manyan 'yan siyasan ku kuɗi, a kashe ku, kuma su ce ku zaɓi waɗanda suke kashe ku, saboda ku dabbobi ne, ba ku san me kuke yi ba. Wannan 2027 election yaƙi ne tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatin APC. Inda APC, Buhari ya yi shekara 8, a lokacin ma Buhari bandit suka zo. Buhari ya yi shekara 8 bai yaƙi 'yan ta'adda ba, sannan Tinubu ya zo shekara 4 bai yaƙe su ba, shekara 12 kuma ku ce a ƙara bashi dama. Daman uwarku don uwarku, shegu tsinannu, ba za a bashi daman ba.